Bari in baku misalai ko da guda uku ne cikin wa'azuzzukan da na fara saurare. Na farko, Allah ma saurari aya ta cikin Suratul Furqan. Suratul Furqan, sura ta 22, aya ta 33. Aya ta 32 ce, saurara ka ji. Muna tare? Ku saurari aya.
Ɗan Kala Kato ya tambaya ta 98. Alaramma, je ka cikin Suratul Furqan. Kafirai sun yi wata tambaya: me yasa ba a saukar da Qur'ani gaba ɗayan shi ba?
وقالوا لولا نزل وقالوا لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kafirai ne suke yin tambaya.
Da ya ce kafirai ne suke yin tambaya. Arashi.
Arashi.
Arashi ne jai, kafirai ne suke yin tambaya. Eh, tabbas kafirai ne, ga yanan suna ma manzo Allah, suna tambaya dangane da manzo Allah. To abinda nake mamaki shine, don Allah ina so ku je ku diba wannan aya cikin Suratul Furqan. Ko da ba kai karatu ka haddace Qur'ani ba, ɗauko Qur'ani sai ka buɗo, sai ka diba wannan aya. Ita ayan nan cikin Suratul Furqan, sura ta 25, aya ta 32. Asalin aya ta Qur'ani ta ce: wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida.
Haka.
Kaji, wa qala allazina kafaru, farko tukun wa qala din aka balle ta, babu ita.
Qalu.
An dai kawo wata qalu a wurin. Allazina kafaru din ita kuma aka cire ta, da allazina da kafaru din duka an cire shi. Sannan kuma haza ya kawo wurin, sannan kuma ya cire alaihi. Ya cire wannan alaihin. Sannan kuma abubuwan da ya kakkara, ya karo wa ƙalu, sannan kuma ya karo haza, duk a cikin aya.
Gare ku.
Aya fa gajera ga ta nan, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kuma na farko shi mai jan bakin ya ja a haka, shi kuma mai fassara ya habbin shi suka rera tare, sannan mutanen wurin kuma duka suka yi kabbara a matsayin an yadda haka take. Sannan mai postin shi ma ya ɗauko ya posta ta haka, ya yadda haka take. Eh? Kuma abun mamaki, yanzu wannan aya in abu wajen fassara ne kawai, da ka ce ba haka suka fassara ta, fassarar ba daidai bane, sai su yi mirsisi su ce wallahi haka fassara take. To abin da nake so yanzu, tun da shi Qur'ani a rubuce ne, don Allah a ɗauko Qur'ani a buɗa, ku duba wannan aya ku ga shin yadda suke jan ayoyin nan haka ne?
Ba haka bane.
Shi ai Qur'ani da bagardama ne, tunda akwai shi rubuce. To a ɗauko Qur'ani na ko ina, ba ni na zo da Qur'ani ba balle ku ce na mu gyara shi muka yi, muka rubuta abin da muke so. Kowa ya ɗauko Qur'anin gidan shi a diba ayoyin da suke karanta, za ga ba haka bane.
Gaskiya ne.
To tambayoyin gaba ɗaya haka suke. Duk wani, ni ba wai tsinuwa da zagi da ashar da ke cikin abin ke damuna ba, a'a, ɓata ayoyin Qur'ani, zagi wannan na saba ji.
Ƙwarai ku.
Dan na tabbata tambaya dubun nan, tambaya 100 ɗin nan, zagin ya kai 1000. To amma ba wannan ke damuna ba, yadda ake karya ayoyi. Kaji misali na.